To masu kallon mu, barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Don Gari. Shirin Mata a Don Gari shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Don Gari shine da kan yi duba ya kawo muku masana, musamman ma dangane da maudu'in da za mu tattauna, mai bincike kuma a bincike irin ta tsakani sosai da sosai. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuma shirin da ya har wa yau yakan yi duba ne kama zamantakewa, auratayya, soyayya, har ma da abin da ya shafi maganar tarbiyya. Da fatan Allah ya mana jagora baki ɗaya. Suna dai kamar kullum Nazifa Idris Salanke, ni zan jagoranci gabatar da wannan shiri. Maudu'in na muku a wannan rana maudu'i ce wanda za ta yi duba dangane da rashin cika alkawari, musamman ma ga ma'auratayya. Shin da dama in aka yi aure, musamman ma iyayen goyon namu mazaje kuma ubannin namu, sukan cika wasu alkawura. Akwai waɗanda suke amsa sunansu su cika ma har ma wuce. Akwai ko waɗanda ba su cikawa, sannan su cika ka da baƙin ciki da damuwa da tashin hankali da sauransu. Haka ma mu ma in aka waiwaye ta gefen mu, wani lokaci mu ma matan ba mu tsayawa, ba mu cika alkawari kamar inda ya dace. Dukkanin mu za mu duba insha Allah har a gano ta ina bakin zaren yake. Da fatan Allah ya mana muwafaqa da alkhairi baki ɗaya. Allahumma amin. Tare da ni ina tare da fuskokin da aka saba gani, musamman ma Honorable Habib Gajo. Mune maka Honorable, mune maka fatan alkhairi.
Malam Habib Gajo. Na godiya.
Ai alhaji ne, ustaz ne, malami ne, dan kasuwa ne, dan gwagwarmaya ne, dan fashin baki ne. Duk sunan da aka baka, honorable, ta yi daidai da kai. Duk wanda ya fito baki haka za mu ba, haka za mu ba, kuma haka za ka, don duk sun dace da kai.
Ni dai da honorable da ustaz ne ba.
Sannan kuma na gaba, wato wadda za ta kasance tare da mu, ita ce ɗalibar jami'a, wato Hawa Jada. Malama Hawa, barka da kasancewa.
Barka dai.
Kin dai ji yau, kin dai ji maudu'in namu.
Babba ne na.
A babba ce, za ta kuma ta girgiza teburi. To masu kallon mu, bari mu dan je mu dan tsahirta, muna dawa insha Allah. Ka kuma kusa da akwatin talabijin ɗin ku, sai mun dawo. To barka mu da dawa masu kallon mu, da fatan mun tadda ku cikin ƙoshin lafiya. Kamar da muke faɗi a kullum, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya ƙasar mu Najeriya baki ɗaya, da kuma abin da lafiyar ma za ta ci. Allahumma amin. Kun da ji maudu'in namu. Shin me ke kawo rashin cika alkawari bayan auratayya? A wani ƙablin so tare da sukan ce wai ta hannun da aka zo aka nemi, musamman mu mata, wai ba ta hannun kuma za a riƙe mu ban an shiga cikin gida. Shin ina ce hannun da ya kamata izo ya nema da hannun ya kamata a cigaba da lailaya a kai cikin gida? Amma a wani lokacin akan samu akasi da dama na rashin cika alkawari, kuma shi yake kawo rashin samun ingantaccen zamantakewa mai kwari. Amma a kullum akwai da yaushe burinmu da wannan gida ta Kaftan TV Hausa da kuma wannan shiri da muke sadakarwa da lokacinmu da dama mu zauna mai ta bincike da sauransu, shine domin a samu ingantaccen zamantakewa. Shine burinmu. Da fatan duk za mu haɗu cikin ta mu gyara tsarinmu, mai duba duba ta basira. Mazan ma ku tabbatar da cewa babu wani abin da yake dawwama a sararin duniya, dole ma za ka tafi. Haka ma macen, duk wacce ta yi haƙuri da irin halin da ta tsinci kanta, insha Allahu karim wata ran zaki dara har ma ki daga kafa, sai dai kiga kina bada labarin. Wani lokacin labarin zai ga baya da amfanin badawa, saboda mai an riga da an shigo cikin wani iri na daɗi. Amma mafi yawanci gaskiya mata muna kurɓa ƙwarai da gaske, musamman ma waɗanda mazajen suka rasu ko tsautsayi ya gifta musu suka bar gidajen mazajen su, sai kaga an shiga irin wani yanayi. Mace ce ka auro ta, daman can tana da 'ya'yanta, ko miji ya rasu, ko a'a ta tsautsayi ya gifta, lokacin zamantakewarta a wancan gidan ya ƙare, ka mata alkawari, ai idan kika zo kina zuwa aiki insha Allahu ba fashi, zaki ci gaba da yin aikin ki, a'a sana'a kike yi, a'a ba damuwa zaki dora, a'a tana da 'ya'ya ne, ina son zan zo da mutum ɗaya mutum biyu, duk zaka da ai ma baban su ne, kai dai cika baki sosai. Ana shigowa sai ga gaba ɗaya bat wannan alkawarin babu. Baya sa danƙon soyayya ya ɗore. Zuciya a kullum da a kodayaushe takan so mai kyautata mata ne. Mu kuma mata muna da wani ɗabi'a, Idan har namiji ya ce maka kaza, yana da wahala ka ga mace ɗin nan bata yarda da maganan nan ba. Gani take maganan nan kawai haka iki, ai abin da wani ya gaya mu, ko da za a zo a gaya mata aka san haka, ba dole ba ne ta yadda. Ita maganan shi ɗin nan shi take bi. Wani sa'in kuma akan samu ma rashin cika alkawari da biyayya da sauransu, wanda ya kamata a ce muna yi a gidajen wanda za mu ɗauki alkawari, a in na zo insha Allah, ya ce baya son ki sa wani irin sutura wanda bai dace ba, sai kaga ta bar wannan tsarin ta koma yin wani abu daban, da dai makamantansu da dama. Da ke ba ni kaɗai ke cikin wannan zaure ba, ina tare da abokanan gabatarwa na a daidai wannan lokaci. Zan so in mai da akalan Honorable.
Na'am.
Ranka ya daɗe, da fatan kaji maudu'in namu, kuma maudu'i ce wadda take da sarƙaƙiya. Shin a naka iya basiran da iya naka tunanin, me ke kawo rashin cika alkawari ga maza idan aka yi aure?
Auren ƙarya.
Tam, kuma dai.
Auren yaudara.
To.
Auren rufa-rufa.
To.
Shi ke kawo
rashin cika alkawari.
Rashin cika alkawari.
To.
Don in auren gaskiya za ka yi, auren fi sabilillahi, auren rufin asiri da zama lafiya, wannan abin da kike faɗa ɗin ba zai zo ba. Kowa zai girmama ɗan uwan shi. Mace za ta girmama ka, kamar yadda kika faɗa cewa duk abin da aka gaya mace ita shi take yadda. Za ta girmama ka, kai kuma a matsayinka na namiji, a girmamawan naka za ka ƙara har da kulawa. To shi ne ake samun zaman lafiya. Shi ne ko da an samu wani abun da ya gifta tsakanin mace da namiji, sirkanni ba sa ji. Mace da mijinta ita za su zauna a ɗakinta su sasanta zancensu, ba mutum na uku da zai ji. Sai a ce, a wani kam ta yi sa'a ta samu ce, Allah ya albarka. Wannan shi ne. Amma da zarar ka je ka yi ƙarya, zan kai ki London, zan kai ki umara, shekara ta dawo zan kai ki haji, zan ajiye ki a, in a Kano ne, zan ajiye ki a Nasarawa, zan ajiye ki a Bayero, ya suna wannan gwata Bayero nan, zan ajiye
Unguwanni dai masu kyan gaske.
A Abuja a ce za a je ka Maitama, a Sokoro, Wuse 2, kin gane ai?
A Sokoro.
Ya suke ce mishi, Lagos, a ce za a je ka Victoria Island, za a je ka Ikeja, za a je ka Ikoyi, za a je ka Lekki, za a je ka Snake Island. Kana gani ana aro motoci a wurin masu sayarwa, ana karɓo shaddodi, gizinoni masu tsada da agoguna da takalmuna, a zo a kafa, a je a shiga dan kuɗin da aka samu aka yi sai da mota rana, a je a yi facaka da su a gidan sirkan ne, a rinka cewa a ai wancan ta samu, ta yi goshi, ta samu mai. To daga wannan ya ƙare, sai a ce An shiga wani yanayi.
an shiga wani yanayi.
Kuma da zarar juna biyu ya shiga,
magana ya ƙare.
Mace ta gane an yaudare ta, an cuce ta, an yi wasa da hankalinta, an zalunci iyayenta, an yaudari iyayenta, to fa babu abin da ba zai faru ba. Komai yana iya lalacewa. Shi can gashi na fama da rashi da babu da ya zai samu, kin gane yayi? Ita kuma tana nan tana tare da wannan kuncin. So
sai ga ba a samu ingantaccen zamantakewa ba.
Ba a samu ingantaccen zamantakewa ba. Na biyu, wannan na 'yan mata, samari kenan, samarin 'yan mata su ake yi ma irin wannan hura kunnen da yaudara. Idan kika dawo waɗanda ake kira zaurawa, yawancin zaurawa za ki samu wasu ko suna zaune a ƙarƙashin iyayensu ko yayyensu ko kawunansu, kin gane ai? Idan iyayensu suna da rai ma, ba sa iya yadda su zauna da su a gida suna kallon su yadda muka wahala muka aurar, muka karanta, muka aurar, ta dawo Sai dai a ce sai dai ki je gidan kawuwa ne ki zauna. Kawuwa nan in an je a ce kan ba ta punishment, duk wankin gidan ta yi, wanke wanken gidan ta yi, shara da shimfiɗa, ko komi a gidan ita za ta yi, don ta ji kunci gobe in ta samu wani mijin ba za ta Ba za ta fita ba.
fita ba kuma.
To a wannan level din ne ake yaudarar bazawara. Ana yaudarar bazawara idan tana da sana'a, a ce za a bar ki ci gaba da sana'anki. In tana makaranta, a ce za a bar ki ki ci gaba da makarantarki. A ai ba damuwa, za a bar ki ki karasa ki ci gaba da aiki. Kin gane ai? In tana aiki a ce a ba damuwa, ai za ki aikin ki, ai ba wani abu ne, aiki kwana nawa ne, kaza kaza kaza. Sai ta shiga, sai a kawo kisa abin da ake kira shafi. Eh?
Menene shafi?
Wani katon makulli ne kafin a yi kwado, kafin a yi, kisan padlock ai. To kafin a yi padlock akwai wani dogon makulli mai wannan mai haƙwara guda biyu, shi ake kira shafi. To daga ta shiga sai a sa shafin nan sai a rufe. Kin gane? In ta yi magana sana'an da take yi, sai a kawo mata ayoyi da hadisai da tauhidi ko hawa.
Ko kuma a yi fatalima da magana, ko kuma ice daman kasuwanci kika zo yi bayan ka yadda. Kuma mafi yawanci za ga so tari da yawa ba za a iya cika wannan irin alkawarin ba.
Ko kuma a ce ai rayuwar da kike yi.
Sannan kai ba za ka iya mata yadda ya kamata ba, musamman ma waɗanda suke aure suna da wasu 'ya'ya da ba. Amma zan dawo daga gare ka, bari in dora. To Hawa, duba da cewa ku ne matasa waɗanda kuke daidai gaban shiga daga ciki in Allah ya kaddara, ya kike kallon irin rashin cika alkawari wanda mazaje ke yi, musamman kuma ba za ka gane ba sai idan har ka riga da ka afka ka shiga ciki?
To ni dai
Tun daga waje ake wannan yar kulle-kullen, kuma ba ta yaya za a yi ka fuskanci cewa ma akwai ƙarya?
ina ji kamar abu biyu ne ma yake sa mutum ya kasa cika alƙawarin. Wani zai zo da niyan ko kana karatu ko kana aiki, ce maka ba matsala, idan aka yi aure za ki ci gaba da duk abubuwan da kike yi, idan ma makarantar ne ko kuma aiki ko kuma sana'a kake yi. Kun fahimci juna, kun tsaya akan wannan. Sai daga baya in an zo an yi auren, sai ka ga mutum ya canza maka ra'ayi, ya ce maka shi, ya nuna ma shi bai san zance ba. Ni ina gani kamar abin da yake canza ra'ayin mutum kamar abu biyu ne: ko dama asali yaudara ce da ƙarya ya yi maka tun a waje, ko kuma bayan ya yi auren ko family ko abokai su suka zuga shi, kar ka bar matar kai kaza da kaza, lokacin da bata yi aure ba matsayinta daban, yanzu ta yi aure bai kamata ka bar ta ba. Ina ji wannan abubuwan shi ke sa mutane su canzawa matan.
To aka wannan shine cikakken yaudara ko ya ana ce?
A tambayan da zan yi ma Hawa, abokanai da yan uwa ne suka auren maka mata ko kai ka aure mata?
Inda ake samun matsala kenan, saboda duk inda namiji ya bar wasu abokai ko kuma familinsa suke controlling gidansa, to bai ma cancanta a ce ya yi aure ba, saboda he is not ready to be husband. A gidanka ya kamata kai za ka yi ruling komai na gidanka, you are the head. Ba wanda ya sai maka decision ko kuma ya hana ko kuma ya sa abu ya faru a gidanka. Wannan shine na believing idan dai ka yi aure. Amma outside your house, ba a gidanka ba, wani zai baka shawara ko, amma any decision in dai na cikin gidanka ne, in dai ka cika namiji, kar wani ya sa maka baki a ciki. Ba iyaye ba, ba kanne ba, ba yayyu ba, ba abokai ba, ba kowa ba. Kai a gidanka kai ne sarki, kai ne shugaban kasa.
Haka ne. Hauwa, To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, bari mu dan je mu dan sharuwa domin a wannan maudu'i tana dan girgiza mana teburin, amma muna dawowa. Kada ku nesa kusa da akwatin talabijin ɗin ku, sai mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun je mun dan tsahirta mun dawo, kuma kun da ji maudu'in namu, rashin cika alkawari wanda ake samun saka tsinke saka yaya. Saboda me? Ma'aurata za ka ga auratayyan Ko da ana yin ta, ba wai kuma ana yi ne a ɗora ta kuma akan bisa soyayya ba. Ta yaya za a yi mu farfaɗo kuma mu gyara wannan ɗabi'u domin samun ingantaccen zamantakewa a gidanmu? Rashin cika alkawari, ko da ba matarka ba ne, yakan rage ka daga wani matsayin da ake kallon ka da shi. In kana da mutunci, kana da girma, sai a ga ka koma ka dan koma dan kankani, saboda mai kayi alkawari ka saba. Tsakaninka kuma da Ubangijinka ya ike? Babu yadda za mu yi rayuwa babu ku, kuma ba za ku iya rayuwa babu mu ba. Fatan mu shine a ringa gyarawa, a ringa dubawa. Aka ce a duba ruwa, a duba gari kafin a burga a ciki. Da fatan Allah ya sa mu dace baki ɗaya. To malamai, barkamu da dawowa.
Barka dai.
Muna tsakiya magana, muka dan gutsire, mu dan je mu dan huta, kuma mun dawo insha Allah za mu dora. Kamar da nake faɗi ne, ranka ya daɗe, shine abin da ya shafi musamman wanda suka yi aure cewa mazajen sun rasu. Kaga kaddara ce su ma ya hau kansu.
Gaskiya ne.
Ba a so haka ɗan ba, amma Allah ya fi musan bayansa. To sai kaga mutum ya zo a lokacin ya nunar ma da mace cewa zai iya haƙuri da ita, zai iya maneji da ita, zai kuma so 'ya'yan. To musamman ma idan ya ƙoƙari ya hango cewa shi wannan marigayin da ɗan abin sosawa a hannunsa, zai ce ai ni ma ubansu ne, ai yana iya zuwa kaina, wane ne, wane ne. To idan aka yi auren, idan ya samu mai wayo wadda ba za ta kwashe kuɗin yaran a raja'a a ciki a yi musu cin hawan kawara ba, a yi dai gama da abin, to sai ga an fara samun matsala. Ya kake kallon irin wannan? Shin rashin tausayi ne, ko daman can ba auren ba ne, abin hannunta yake so shi yake ka irin wannan? Ya zaka ce?
Shi yasa ɗazu a matashiya na ce yaudara. Yaudara shine ka ruɗi mace, ka aure ta don abun duniya da take da shi, ko abun da gidansu yake da shi, ko abun da wani ɗan uwanta yake da shi, wadda kana ganin idan ka aure ta za ka samu haka ɗin. To har idan baka samu haka ɗin ba, akwai matsala. Na ɗaya kenan. Na biyu, matar da mijinta ya mutu ya bar mata arziki, take yin kasuwanci da arzikin, a nan ne za ta gamu da mijin da zai ce zai aure ta saboda ya san dukiyar da ke hannunta. Amma da yake hankalin shi gaba ɗaya a dukiyar yake, ba 'ya'yan yake ba. Tsoron da aka zo maganar 'ya'yan, to nan ba sai an yi kwashi ba daɗi da shi, sai an yi rikici sosai. Kaga shi bai samu dukiya ba, kuma ya ga ana kashe ma yara dukiya. To a nan ne rikici yake tashi. Dama auren abin da Bature yake cewa gold diggers. To ya je digging gold ne a wurinta. To in bai samu ba Ba yi mining ɗin da kyau ba.
Sai ba a yi mining ɗin da kyau ba. Allah sarki.
Kuma ya furta ya ce shi ya sake ta, ba zai faɗa ba.
Amma sai ita musguna mata.
Ya ta musguna mata saboda me? Saboda abin hannun da ke hannunta.
Ikon Allah. To kaga za a ce na mariga wanda aka rasu kenan. Ba akwai wa'inda mata wani tsotsaye kan gita tsakani, kaga an samu rabuwar aure, za ta koma yin aure na biyu, ila tana da ɗan yaranta, ko tana da wani ɗan sana'a da take yi, ko tana da wani ko tana zuwa aiki.
Ya duk mun faɗi wannan ai a cikin a cikin buɗewar mu mun tattauna wannan abun, kin gane ai?
To amma mafi yawanci Na'am.
Yanzu muna kan ita ya mace ne tukunna. Akwai lokacin a cikin wannan din za mu koma akan maza kuma, a ko mata, su kuma me halin su, me yake hana su zama auren Kin gane ai, da dai sauransu.
Yanzu muna kan mazan ne.
So mun tattauna wannan duka a buɗewar mu na farko, kin gane ai?
Ka yi Summarizing ne a wannan. Yanzu muna bin gaba gaba ne kafin mu koma wancan.
To.
Mun gama yin wacce zaka ga ai din wanda mijinta irin su a raja dan ba a samu ba, shi ma kaga ana ta samun wannan matsalolin. To wadda kuma ita ma bazawara ce, wannan ba ma mijin ne irin su ba, amma ganin cewa kila ba zai iya riƙe 'ya'yan ba, da suna iya yin magana da manemanta wanda za ta yi ta aura, ka yarda da sauransu, ya dawo ibijiri, ko tana sana'a Ya bijire, ko kuma tana zuwa aiki, in ta ya ce shi bai yadda ba, in ta ce kuma su rabu din, ya ce shi bai tashi irin bai niyyar su rabu ba. Shin ya kake kallon irin wannan zance? Saboda ai kowa yana haihuwa, ko ba su tunanin cewa su ma za a iya ma 'ya'yansu ne? Ni ban gane ba.
To, na farko maganar rabuwa, shi rabuwa ba haka ba haɓo ba ne kawai haka kurin yake zuwa. Dole akwai dalilin da yake kawo saki. Ki gane ai? Akwai abin da baya kawo saki. Yanzu haka watakila akwai shi abin da yake masa daɗi da matan da ba zai iya sakinta ba, kuma ba zai iya barinta ta yi sana'a ba. Kin gane ai? Amma yana jin daɗin zamanta, sai ya ce ba zai saki ba. Wani ko dan ƙararren mugu ne, don mugunta, don ya kuntata kamar yadda kike faɗa, don ya azabatar da ita, sai ya ƙi sakinta, yana gana mata azaba, ya auro wata ya ajiye, rinka daɗaɗa ma wadda ya auro ɗin, ya dinga ƙuntata mata. Amma a ƙarshe ƙarshe ita ɗin da aka musguna ma ita ce za ta kwashe albarkan gidan, ita za ta kwashe albarkan iyayen, albarkan 'ya'yan ma ita za ta kwasa.
Da fatan Allah ya samu dace. To Hawa, kin dai ji yadda bayanan ike tafiya, duba da cewa kuna daidai wannan gaba. A ɗazu kin ce ya kamata namiji ya ansa sunansa a matsayin na namiji wanda ya samu total control na gidansa ba tare da wasu sun tsutsoma masa baki ga yayin da ya kamata ka yi, a'a, matar ka da ke sana'a kar ta maida maka gidanka ya zamanto kasuwa. Bayan sana'an ga yana taimakawa ainin ba na wasa ba. Ya duba da cewa yanzu kowa hidimarsa ya ishe sa. Idan ka tafi nema ko kaddara na kariyar arziki ko rashin lafiya, kan ma a ce mutuwa, a wannan gabar zaka fara gane wane ne mutum, don ga ka azuba a ƙasa. Sai fa mai imani, mai tausayi, ko da ciki ɗaya kuka fito, sai mai tsaban mai imani sannan zai iya kallo ya ci gaba da kula da kai. Don ga kanan a zaune ka zama to liability sai yanda aka yi da kai. To wannan matan idan da kwai 'ya'ya, sannan an ka hana ta tun kana jin kana da ƙarfi, kullum kai kana nan, ya ke kallon irin wannan al'amari, duba da cewa abu ne wanda yake damun mata sosai da sosai?
A yadda abubuwa suke tafiya yanzu ma,
Ka hana mace aiki, shin burgewa ne ko sana'a?
Ba a cire ma aiki, tunda kin ga ai aikin ma yanzu kamun ka same shi wani gagarumin aiki ne kuma a gaban ka.
Sosai.
Kamun ka sa hannunka ma akan aikin, a ce sana'a da dubunka 20, 30 zaka iya farawa, tunda kowa da kaɗan kaɗan yake farawa har ya ci gaba.
Girma sosai.
To ni yadda ake tafiya yanzu, kana namiji ka hana matarka sana'a, kamun fuka mata mugunta, ina ji ka fara yi wa kanka mugunta tukunna. Saboda mace ko da 'yan kunnen ₦20 ta saya, taimaka maka ta yi, saboda kai ya kamata kai providing, ba ita ya kamata siya ba, tunda responsibility komai nata akan ka yake. Kuma ban gari ban ka hana matarka sana'a ba. Idan ma baka son sana'a irin wanda dai za a yi abu mutane su zo suna shiga cikin gida suna siya, yanzu komai ma ya koma online, da wayanka za ka nemi kuɗi.
To a nan matsala take. Ci gaba.
Ba matsala.
Sana'ar waya.
Eh.
A nan matsala take.
Wani kamin na ci gaba, me matsala?
Matsalan a nan ake haɗuwa da samari kina matar aure. A nan ake abubuwan da bai kamata ba a wannan sana'ar waya.
To honorable ya ce bai yadda a shigo a yi masa a cikin gidansa ba, ko bai yadda ki buɗe shago a ƙofar gida ba. To kuma shi ɗin ba zai iya miki abin da ya kamata ba. Nauyin da Allah ya ɗora mashi akai ba zai iya saukiya ba. Kuma ke ɗin ya hana ki fita. Amma sai nake ganin duk wannan da shigowa cikin gidan da matsalan da ake ci ana samu ta waya kamar sa rai ne.
Sana'ar waya ya bambanta, honorable. Akwai waɗanda suke yin sana'ar. Ni ka gani nan ban da shago, amma ina sai da atamfofi, ina sai da laces, ina sai da hijabai, ina sai da mayafai, ina sai da huluna.
A ina shagon yake?
Duk da waya na nake yin shi. A kasuwa nake zuwa in saro kayana, in zo in yi hotonsu a gida, in yi posting ɗinsu. Ina da shafi na a Instagram, ina da shi a Facebook.
Shine shagon ki kenan.
Su ne shagunansa.
Yawwa.
Online store.
To.
To a wajen nake yi. Idan kuma kana da matarka, akwai waɗanda na sani, ni ban buɗe Abin nan shafi na da layi daban ba, tunda ba mata aure ba ce ni. And I am hoping zan buɗe idan na yi aure, zan zo in maida waya guda ɗaya na sana'a ne, ɗaya for my personal use, yan uwa da abokan arziki. Wannan kuma duk wanda ya zo, ai baka san wanda zai siya kayanka ba online ko? Kowa zai iya ɗaukan numban ka ya maka magana ya siya kaya. Kana ana siya kaya a wajen ka, kamar san wa yake siya ba, delivery zaka bayar. To menene a ciki in dai ta riƙe mutuncinta?
Ta fi san menene darajar auren.
me ya kamata, Ta san menene auren. To but I don't think yana da wani matsala ko wani fargaba.
Ba kowace ya mace bace take kare mutuncin kanta when it comes to money. In maganan kuɗi ya ratsa, akwai samarin da ko nawa ne za su bayar ga mace mai sana'a don su samu biyan buƙata. Me kike gani akan wannan? Ke me zaki ce akan wannan?
Ina da abun faɗa akan wannan gaban.
Daman kuma abin faɗa na mai baki ne.
Haka.
Faɗi, Hawa.
Ina ganin idan kana sana'a, ni from the bottom of my heart, cikin har cikin raina, wallahi ban yadda mutum ya ban kyauta haka kawai ba yanzu haka.
Yanzu ake matashiya ce.
Zo ka siya abin da nake siyarwa, motivate me. Ni kawai abin da na yarda da shi, zo ka saya, ka bani kuɗi in baka abin da nake siyarwa, ka karɓa.
Ba ni in baka.
Bana bukatan ka zo ka ban kyauta, saboda idan kana saya, you are encouraging me. Ina ƙara samun mutane suna saya. Ba ruwana da ƙananun maganganu, ba ruwana da wani biye biye ko menene menene. Wallahi wani saurayin idan kuna soyayya da shi, idan ka zo kana sana'a, you are so busy da sana'anka, sai ya ce ma ka fita harkan shi, kai ka koma neman kuɗi da wasu menene da wane ne. In kuma kai zaman banzan, sai a ce kai ba abin da kake yi, kana zaune.
Ka rasa da ina zaka saka kanka.
To shine kakka sa kowa a gabanka.
Ka sa Allah a gaba kuma ka fuskanci abin da kake.
Ka sa Allah a gaba. Ka roƙi Allah, ka nemi ilimi, ka yi sana'a, an wuce wajen.
Duba da cewa ya ce me zan ce da abin da ya shafi haka, shin masu neman matan auren su ya suke?
A dan saboda abin da muke gani kullum
Su ba mazajen auren ba ne? Sannan na biyu, akan ce mata suna yin soyayya a kafafen sadarwa.
Sada zumunta.
So tari da yawa nakan ce idan kika san kanki, kin gama komai.
Sosai.
Rashin sanin kai shi ke jefa kowa ga halaka.
Wai na tare numfashinki ba.
Sannan Sannan na biyu,
Ki bari a tare numfashi.
Akwai wani abu guda ɗaya. Kin gani ni a WhatsApp ɗina. Yaushe ne, satin da ya wuce ne, ina scrolling a WhatsApp ɗina, na duba inda ake blocking. Na ga na yi blocking mutane sama da 70 wallahi a WhatsApp ɗina. Saboda kana zuwa na yi setting, ina amfani da business WhatsApp, na yi setting, kana ce min hello, zaka ga robot ina ya maka reply, "Thank you for contacting Iftre," da ɗan rubuce na da na yi. Idan kaya kake so, ga message ka samu, tell me what you want to purchase, ka tura min hoto ko ka yi screenshot ko ka ce min kaza, in ce maka idan akwai akwai, idan babu babu. Kana ce min hello, wannan robot din yayi magana, ba kai reply ba, na ce maka hi, ka fara ce min ya kike, ya jin daɗi, block. I don't have time for this. Saboda page ina ba wajen ya jin daɗi ba ne. Kana magana ɗaya ko da bana online, za a yi maka reply.
Wurin sana'a.
To tunda ka ga wannan, ba wani zancen ya kike, ya jin daɗi. If you want me to know you, ba sai ka zo ta WhatsApp ba, kira ni a waya, ni ne wani kaza kaza. If I feel like ni saving number ka, sai ce maka mu yi magana a WhatsApp.
To kuma ina kai ki so tare da wasu mazajen ba sa sauke hakkin kansu, ba sa sauke hakkin da yake kansu.
kawai. Shi ya sa ya ƙara provoking mata sosai yanzu suke sana'a.
Wasu matan a dole Dole ike sa su suke tamka wasu a waje. Dole wani namijin ya dawo bai baki abinci ba, ai bari kai hankuri wani rabu, bai baki abinci ba, bai baki sabulu ba, bai sanya kike kwana ba. Wata ma wallahi da kanta ke biyan kuɗin gidan haya.
Sosai.
Ita take biya ma 'ya'yanta kuɗin makaranta. To in ba wanda ya samu tarbiyya ba ne, ko a gidansu suna da waɗanda za su iya taimaka mata gurin tarbiyyar 'ya'yan nan, biya musu kuɗin makaranta, abinci, ko bai kawo ba za a ce ba karki faɗa da shi, karki ma kula shi, za a yi miki wannan. To idan baki da wannan gatan, wallahi za ka ga mata da dama sun ba zama ba wai asaransu ba ne.
Sun ba zama ne kuma duk mace inda ta kai ta dawo, burinta kawai 'ya'yan nan nata ne kasu ta gayyara.
Hajiya Salanke. Hajiya Salanke, bari gaya miki wani abu guda ɗaya. Burin mace har abada, har duniya ta naɗe, burin mace bai zai taɓa cika ba. Duk arziki
Ai burin ɗan adam gaba ɗaya sai an kai kabari.
Yawwa, Ina Tukunna.
Masu kallon mu, bari mu dan je mu dawo. Zan yi posting ɗinka kai ma. In muka dawo, insha Allah za mu ɗora a gaba ta ƙarshe kenan. Kada ku yi nesa kusa da talabijin ɗin kuma na dawo insha Allah. To barkamu da dawa masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu kuma kuna jin nishaɗi a tattare da wannan, kuma yana ilmantarwa insha Allah. Muna maraba da saƙoƙonin da kuke turo mana da shi a kullum a koda yaushe. In ka duba akwatin talabijin ɗinku za ku ga lambobin nan tana tafe. Don Allah a ringa sassauta maganar kira, a ringa yin ƙoƙari ne ana turo mana da saƙonni, saboda ko da kun kira ba za a ɗaga ba. Wannan namba ce kaɗai domin ku turo mana da saƙo, a yi rubutu a turo mana da shi, kuma idan muka kasance a tare da ku insha Allahu sai mu karanta domin ku ji saƙonninku. Muna godiya, Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku, Allahumma amin. Malamai, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
Barka dai.
Ɗazu za ka saki sai na ce ka ɗan dakata mu ɗan je mu sarara mu dawo. Mu mun dawo.
Burin ya mace baya cika ko a ina take. Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya, abin da mutane ba su sani ba.
Honorable, ina Halittar ɗan adam ne.
Dan adam ne gaba ɗaya, zai ga mutum ya mutu kamar bai ma mutu ba.
Banda halittar ɗan adam, shi halittar na ya mace ma daban ne. Allah ya halicci ya mace special.
Haka.
Kwarai.
Kin gane yayi? So wannan ya sa idan iyayenta suna da rai su mata, mijinta dolen shi ne. Kin gane yayi? Sa'annan yan uwanta, danginta, dangin uwa, dangin uba, kowa sai ya mata saboda ta samu rufin asiri, ta ji daɗin zaman gidan aure. Kin gane yayi? Ko gidan ba daɗi, ko babu yadda suke da mijin, yan uwa suke taimakawa wannan ɗin ya zauna. Idan mace ta ce ba ta son mijinta, kin gane yayi? Akwai yadda iyaye suke zaunar da ita ta yi zaman haƙuri har soyayya ta ginu. Kin gane yayi? Amma ‘ya'ya mata na zamanin yau waɗanda suke riƙe da waɗannan manya-manyan wayoyin da suke irin waɗannan kasuwancin, ba wai delivery za a maka ba, ita kanta za ta yi delivery kanta. Kin fahimta ai? Wannan shine abin da maza suke gudu ga yara mata da suke sana'a. Kin gane ai? Ka ga abu, ka yi liking, an ka tambaya nawa ne, an ce maka ga kuɗin shi. Ka gane ai? In ka ce to shikenan, a baka account number ka tura, sai a ce ka turo address. Kafin ka san me yake faruwa, me sana'a ce ta kawo, ba ita ta yi deliver ba, ba delivery man ba ne ko delivery bike ko wannan ya kawo ba. Kin gane yayi? So daga nan irin waɗannan zai shaƙu. Wani zai ce, a ni ai ba zan siya ba ma, ina Lagos ko ina Kano ko ina Jada ne ko sai a ce
Maiduguri da sauransu.
Duk inda kake ana delivery nationwide.
sai a ce to Sai a ce to ai in ka tura kuɗin jirgi ma ko kuɗin mota za a kawo maka. Kin gane ai? To a nan ne matsalar take. Irin waɗannan, ban ce duka ba fa, yawancinsu masu irin waɗannan sana'a, fakewa da wannan sana'a, abin da suke yi kenan. Dalilin da yasa har idan ta yi aure mijinta ma yake ganin cewa bai kamata ya batta ma ta ci gaba da sana'an ba.
Amma bai zamanto duka ba.
Duk da ya ɗauki alkawari.
Bai zamanto duka ba.
A'a, ai ban ce duka ba ni din ba, ba a taro an zama ɗaya ba. Na ce wasu su. Ai yanzu ita
Hawa.
matashiya Hawa, ai ta yi bayani, tana da robot ta is a business wannan contact, kin gane line app din, robot zai yi magana da kai, ka gane ai, har up to the payment at delivery level, ba tare da ita ta ma tana ma kallon abin da yake faruwa a wayan ba. Kin fahimta?
Zan iya kallo.
Eh, za ki iya kallo.
Farkon message ne robot zai maka reply ko da bana online.
Ehe, so Wasu robot din har da delivery za su tambaye ka. Kin gane yayi? So these are the things inda ake faɗa.
Amma ina gani waɗanda suke irin wannan halayen ba su shirya yin sana'a ba.
Eh, ai sana'ar biyu ce.
Amma idan namiji ya tabbatar da cewa zuciyarsa ya tabbatar da waye aura kuma ya gamsu da tarbiyyarta.
Asalin sana'a ma wannan ina ji wannan asalin da suke ma halinsu ne.
Wato ni matsalan da nake samu da ku mata,
Tsakanin sai tarbiyya.
Ba kwa taɓa yadda da cewa wannan laifin ya fi yawa a tattare da matan da kika faɗa, more especially da zaurawan da matasan.
Naku ne.
Kin gane yayi? Shi ya kawo zargi a gidajen aure, zargin matan aure. Kin gane yayi? Saboda waɗannan zaurawan da samarin 'yan matan suke koya ma matan aure yadda za ki yi ki samu 'yancinki, ba sai mijinki ya baki kuɗi ba.
Amma in macen bata san kanta ba.
Ina zuwa mana, daga nan ne ai sanin kai.
Amma
Sanin kai ai ba nan take ba. Wallahi duk sanin kanka, idan talauci ya buga mace, wallahi tallahi manta rage mace. Mace ba ta rayuwa sai da kuɗi, mace ba ta kyau sai da kuɗi. Kin gane ai? Mace ba ta jin daɗi sai da kuɗi.
To amma wa'anda da wanda ya aure ta din aka samu irin wannan matsalan har matan ta fara shiga wani irin yanayi, shin laifinta ne ko laifin namijin ne?
So, wannan shi ne.
Kai, me yasa ma zaka bar matarka ta shiga wannan yanayi?
Wasu ba ci ba sha ba mai kyau, sabulun ma babu.
Shi ne abin da nake faɗa. Abin da kowa ganewa.
Lokacin sallah wannan rabu da ni da shi ana manyi program wanda ice ya zama wajibi ga namiji ya yi ma matan shi kayan sallah, dole ne.
Dole ne.
Dole ne. To ina mai tabbatar maka da cewa akwai wasu wallahi wanda in takaita maka dai, in yi tsanani ya ce ran sallah, ya ce miki ga goron sallah 1000, 2000 ko 5000, shikenan. Bai sanya kike sa sutura ba. Shin a tsirara za ta fi? Kuma ka hana ta sana'a, kuma ka hana ta aiki, kuma kai baka bata ba, ya za a yi ta yi rayuwa?
Wannan kuncin ai yayi yawa.
Ya za a yi ta yi rayuwa?
Duba,
Kuma akwai waɗanda idan ya suke kanta in tana da ƙannai.
Ina zuwa mana, kin ga ku mata wani abu guda ɗaya.
Tam.
In kiɗa ya canza,
Rawa.
Dole ya canza.
Ku ba kwa canzawa.
To ya ake gane ya canza din?
Gane ai. Sai ku ce dole abin da aka saba muku nan sai an yi shi. Dole.
Ba fa kullum fa ake wannan ba.
Ina zuwa mana, ina zuwa. Kin gane yayi? Wannan shine zai zama sanadin ta da ƙura da tarnaƙi a gidan aure har ya kai ga kashe aure.
Amma ina da ja a nan.
Wai ta da kura da tarnaƙi.
Da me za ki ja? Tunda muna gani yawancin waɗanda suke kashe auren su matan da Matan da suke cewa a sake su, irin wannan kalaman da suke zuwa da
Saboda ka san me? Idan Idan namiji ya saba yi wa matarsa
Wani irin Wani rabu ala maganar kirki.
Idan namiji ya saba yi wa matarsa alkhairi, tana mata
Ba tana ma jin tsoron mata saba mar wallahi.
Ba ma ta saba maka ba, ran da babu, wallahi za ta san babu.
Kuma ma miji mun iya tattali.
Hawa Ta sani.
Dan me zaka ce? Wallahi mun iya tattali.
Kai kana yi mata Ta san babu.
Mace mun iya tattali.
Mace ta sani za ta rufe idonta.
Wannan teburin yau sai dai a fasa ta, mu ba mu yarda da wannan maganar ba.
Mace Mace za ta rufe idonta ta sa gilas ɗin rashin mutunci ta
Ai, ba mu yarda da ita ba. Ta tsefe maka kai tas.
Tas. Kin ga da yayi.
To ne da wahala.
Ai shi ne yasa Dalilin da yasa iyaye ke shigowa kenan.
Da wahala.
Kuma duk abin da iyaye za su shigo, ɗan kaɗan kaɗan ɗin da suke yi, kin gane yayi, shi yake sa ana ba da haƙuri, ana ba da haƙuri har a zauna. Daga ƙarshe, ƙarshen ƙarshe, ita matar ita za ta more wannan ɗin gidan da arzikin da 'ya'yan.
In an yi haƙuri mai tsanani, kuma in tana da wanda suka dafa mata.
Sosai.
Ai kafin a kai irin wannan haƙurin a haɗiye, wallahi sai dai idan 'yan uwanka suna tsaye a kanka.
Sosai.
In kuma tsaye a kanka, ina mai tabbatar da cewa yaran ba za su girma su cin miki ba. Already hawan jini ya riga da ya kai ki kabari.
Akwai hadisi ne ko wannan wanda suke cewa
Janyo mu ji, Allah.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko duk bayan juma'a ne ko bayan wata ne, bayan juma'a sai ya je gidanta.
Nana Fadima.
Na faɗi ya gaishe da ita, ya ji lafiyanta, duk da fa cousin ɗin shi ta aura, Sayyidina Ali. Amma duk da haka sai ya je ya gaishe ta, ya ji ba ko ba komai Idan ta gan shi, ta ji daɗi cewa ba ita kaɗai ba ce a wannan gida.
Ya ji ya take.
Kin gane ai?
Na'am.
Shi yasa iyaye suke
Su ringa yin ƙoƙari suna ziyartar 'ya'yansu a gidajensu.
To amma iyayen matan wannan zamanin, iyayen matan wannan zamanin su za su ce ma mijinki yana wahal da ke, ga wani nan ya samu kuɗi, matar shi tana nan tana zuwa Maka, tana wane ne, tana zuwa sana'a, tana yin kaza, tana yin kaza.
Ba mu yadda ba.
Su yi ƙoƙarin kashe auren, a nemo irin wancan ɗin a ce za a aura mata. Daga nan shi kenan ta lalace, ta jefar da 'ya'yanta a gidan, ta tafi ta yi ba ta samu can ba, ba za ta dawo.
Wani irin kira honorable za ka yi a ƙarshe, duba da cewa so ta da mazajen ke jefa matan a cikin irin wannan halaka?
To wannan kuma Iyaye ne.
Hawa.
Eh, iyaye na ce ai.
Hawa, mazajen ke jefa matan a cikin wannan halaka ba tare da iyaye sun
Kin gane?
A'a, maganansa na ƙarshe Laifin iyaye ne.
ankare sun yi ba, sun yi duba ba.
Laifin iyaye ne.
Iyaye ai ba kowane iyaye ke zuwa ba
Saboda su suka
Eh.
kowane iyaye ke zuwa gidan ƴaƴansu ba, saboda akwai wani surukin da wallahi in ya tsefe ido ya miki wani irin gaisuwa, ko zai shige ɗaki, ko yana zaune kin ko a ce baban ya zo, in namiji ne ma zai iya zama ta zauna, amma in mace ne wallahi yana nan da kafan shi a harɗe yana yana kallon talabijin din shi, ci gaba da sabgogin shi.
Waye? Waye, waye?
Kuma mafi yawanci iyaye mata da kwai kunya.
Sosai.
Yana da wahala ki ga tayi ko da uwa ce, in tunda mafi yawanci iyaye mazan suna zama very busy haka, uwa ce irin ta bari in dan je. To wani abu in kika je, ko kina gidan zai iya kundiga mata zagi, ko kina gidan in wani abun ya faru za a iya dakan miki yanki a gaban ki. To ai iyaye da dama abin da isa suke kiyaye zuwa kenan. Abu da zan ƙara faɗi a nan shine ka san wa za ka aura, kuma daga wani irin gida.
Shi yasa aka ce ai bincike ai.
Gaskiya ai a binciken yanzu duk yan sharri ne.
Da mace da namiji.
Wallahi da wahala a faɗi gaskiya, sai kin shiga ki je ki gama abin.
Wallahi. Wani ma a biya shi kuɗi ya zo ya
Albishirinka, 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 albishirinka.
Auren yaudara, auren kwaɗayi kuke yi. Mata ai auren kwaɗayi suke yi yanzu.
Albishirinka, ka daina cewa an ka ce mata kana hada da tsohuwa kenan duka gaba ɗaya, ba wasu ba. Wallahi duk akwai limitation, babu ba kyau a yi jam'i saboda duk ba a taro an zama ɗaya ba.
Duba.
Ba a taro an zama in ka ce ai kare ko da yarinya ce wanda yanzu take shan nono, as long as mace ce uwa ce.
Salanke. Jimana.
Sosai.
Kai dai ka san ta ina za ka tafi.
Dai da rai da lafiya.
Duba, kin ga kin ga irin wannan abin da kike faɗan nan shi yake kashe aure a gida.
Kuma kada jarabta. La ilaha illallah.
Ana neman hanyar gyara
Inna lillahi.
A to.
A'a, honorable, tsaya mana, tsaya, tsaya, tsaya.
Mana.
Tsaya.
Ina zuwa mana. Kina magana.
Ka ce auren kwaɗayi kuke yi mata.
Na ce yi goyon yawanci.
A'a, yanzu ka gyara.
Ah.
Ba haka ka ce ɗazu ba.
To na gyara, yawanci.
Yawa, to ai dama ni kawai abin da nake so kenan, kar a yi mana kuɗin goro gaba ɗaya.
Yawanci
Sosai.
Ana ringa yi ana gyara.
Wani ya je ya aro mota ko ya ɗauko motan uban shi ko motan kawun shi ya aro.
To shi zai sa dan mata ya da ta aure shi azabtar da ita a cikin gidan ka tana mixing topic ɗin mu.
Ya zo zuwa mana. Babu har yanzu baki gane ba. Issue din shine idan kai auren ƙarya, ƙaryar ta zo ta ƙare, gaskiya ta bayyana, a nan ne rikici yake zuwa, a nan ne
Na'am.
Ai dole a samu matsala.
masifa yake zuwa, a nan ne aure yake mutuwa, a nan ne iyaye ba sa iya shiga, kowa ya san ya yaudari kanshi ya haɗa auren. Kin gane ai? Wannan shi ne abin da muke faɗa.
To ai dama duk abin da
Masu kallon mu, aka ce alkalinka bakinka.
Kashi 90 na wannan matsalan daga iyaye mata yake fitowa. Iyaye mata na yanzu da mazajen yanzu, a mazajen da suna da courage da za su ce su bijirewa matarsu, su ce ba za su ba su yadda ba, za su nema ma yarsu miji na gari. Kin gane yayi? Shi yasa ake haɗawa. Mu irin mu duk ba mu nemi mata akan ba mu je, ban san ma ake zance ba, ban san ma ake taɗi ba. Kin gane yayi? Yar uwa ta ce aka ce mai hankali kaza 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 kaza. Kin gane yayi?
Shikenan aka rufe ƙofa.
To kuma har yanzu zaman lafiya, ba komai, ba tashin hankali, ba abin da yake, ba wani damuwa, ana zaune lafiya, rufin asiri da akwai babu, ana zama lafiya.
Kirf.
Shine abin da muke.
Hawa, kin dai ji yadda muka girgiza muka hau yaƙi naƙi, saboda ni a matsayina nan wakiliya nake ta wato yan uwa da mata.
To. Sosai.
Shi ko wakili ne yake na shi ma iyayenmu mazaje.
Ai ya san abin da suke aikatawa.
Saboda haka
Wasu mazan sai Allah ya kyauta.
Wallahi, kuma yana sani a saninsa ike.
Eh, ya sani.
Amma da ke masu kallon mu kuma kun gane ina aka dosa. Mu ne ma kowa fatan alkhairi, su ma iyayenmu maza, abokanan rayuwarmu, kuma 'ya'yanmu duk gaba ɗaya sunan mun ɗauka, saboda in yayi kyau so tare da yawa akan ce ai uba ne ya jajirce. Kar ki damu kuma kar ki ƙasa a gwiwa, ki dage, ki zage dantse, ki tabbatar da cewa tarbiyyar da ake so an samu. Insha Allahu yana nan duk dai da duk yadda aka je aka dawo. Wallahi ƙarshen alewa ƙasa, ko a dawo a sa buzu a zauna, ko a sa tabarma a zauna ƙofar gida, ko a aje benci a zauna, daga kan lo sai hange. Duk wani iya yi, duk wani kaiwa da duk wani mugunta ta ƙare. Mu ci gaba da haƙuri, mu kuma ci gaba da addu'a akai. Kar i zamto cewa domin namiji ya kuntata miki ma ki saba ma Allah. Wannan gaskiya bana cikin tsarin nan, kuma bana goyon bayan cewa mu gudu tare. Fatar mu shine mu tsira tare. Yayi tayi, yayi tayi, in kika yi haƙuri, ƴaƴanki insha Allahu za su zamanto na gari. Babu matar da za ta wahala a ce ƴaƴanta ba su zamanto na gari ba. Sai kin daure, kin daure, amma dauriyan ce da haƙuri da jajircewa shi ke da wahala a halin yanzu. Amma ba shi da kyau wai dan kina da mijinki yayi kaza ki fara neman wasu mazan a waje, ko ki fara yin wasu ɗabi'u da bai dace ba. Ki ci gaba da dauriya gurin tarbiyyantar da 'ya'yanki, insha Allahu zaki dariya har ma sai abin da kika ɗauka kika ba su, saboda suna kallon komai. Hawa, duba da cewa lokaci da aka ɗiba mu wannan shiri ya riga da ya kawo jiki, kuma Honorable ya ja daga.
Baki bari ta yi
Ya ja fa.
Me zaka ce? Me zaki ce a cikin 'yan daƙiƙun lokaci? Lokacin mu ya tafi.
Da matashiya ce.
A to, Ai
An gama cewa komai ko?
An gama cewa komai ai, kuma Honorable ya san gaskiya aka faɗa, shi dai ya yarda da abin da aka faɗa.
Yau ya bijire, yau ba ma tare, yau ba a tare. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan da suka ba mu dama domin gabatar da wannan shiri tare da wato malaman zaure, Honorable Habib Gajo. Sai an gama insha Allah za mu haɗu daga can ciki. Da fatan mun karu kuma mun ilmantu. Abin da muke fata a kullum a kullum shine samun ingantaccen zamantakewa. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya da abin da ma lafiyar za ta ci baki ɗaya. Allahumma amin. Kin da ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.